Auren Zumunci, Episode 8, Episode na 8. Ta ce, haka ne, yau za ki ga Abdullahi na. Haniya ta shirya tsab, ta yi kyau sosai, ga adon duwatsu da aka yi wa rigar. Gaskiya rigar ta haɗu sosai, kayan kuma sun amshe ta, sun yi mata kyau. Haniya ta kalle ta ta ce, na yi kyau ko Saratu? Ta ce, kin yi kyau sosai, baki ga yadda kika haɗu ba. Haniya ta juwa a gaban Saratu ta ce, yanzu meye bai yi ba? Ba abin da bai yi ba, komai ya yi daidai. Haniya ta ce, na gode. Sai ta ɗauka ƙaton hijabi ɗinta ta sa. Saratu ta kalle ta ta yamutsa fuska ta ce, meye kuma wannan ɗin kika sa? Haniya ta fahimci abin da take nufi, don haka ta ce mata, me idon ke gane miki? Ta ce, hijabi na ga kin maka a jikinki. Haniya ta ce, to shine idon ke gane miki. Ta ce, gaskiya kin ɓata kwalliya, maimakon ki ya faɗan kwalin rigar taki kin wani ɗauka ƙaton hijabi kin maka, abin bai yi tsari ba. Haniya ta yi murmushi ta ce, shi ogan nawa irin shigar da yake so kenan in yi masa. Shi kuma haka ya zaɓa? Don haka aka ce wai daidan wani karkataccen wani. Haniya ta ce, wannan haka yake, sai ki tashi mu tafi. Sara ta ce, daga nan sai mu yi sallama. To sun fito falo ke nan suka yi karo da Hajiya Umma ta fito cikin ɗaki. Haniya ta ce, Umma, Saratu za ta tafi, shine nake so in ɗan taka mata. Cikin fara'a ta ce, Allah sarki, Saratu har za ki tafi daga zuwanki? Saratu ta yi murmushi. Hajiya Umma ta shiga ɗaki ta ɗauko sinkin sabulu guda biyu da kuɗi ta miƙa wa Saratu ta ce, ga wannan sabulun ki kai wa mominki, wannan kuɗin kuma naki ne. Saratu ta amsa ta yi godiya suka fita. Suna fita ƙofar gida daidai wajen da ake ajiye motoci a gidan su Haniya, sai ta hango Abdullahi a tsaye a jikin mota, ya harɗe hannuwansa a ƙirjinsa, ya sa jeans da t-shirt, akwai ratsin fari a jikin rigar. Kayan su yi masa kyau sosai. Idan Saratu ya ƙyallaro mata inda Abdullahi yake a tsaye, ta ce, Haniya, kin ga wani gaye can, kai gaskiya ya haɗu sosai. Haniya ta ce, yana ina? Ta ce, gashi can, ta nuna inda Abdullahi yake. Haniya ta kalle ta ta ce, to ai shine Abdullahi na wanda nake faɗa miki. Ta ce, amma gaskiya ya haɗu, daman haka yake kyakkyawa, gaskiya yana da kyau, dole ki ruɗe, kin yi dacen saurayi. Haniya ta ji Saratu tana ta yaban Abdullahi, don haka ta ce mata, ya ishe ki yaban nasa haka, kin san ina kishinsa sosai. Saratu ta yi dariya ta ce, don ma kin samu na yabe shi ɗin shine zaki wani kawo min son iyawa? Ta ce, eh, karki yabe shi ɗin. Ta ce, haba ƙawata, abun ba na faɗa ba ne, mai da wuƙar. Ta ce, to ai ke ce na jikin zeƙe da yawa. Ta ce, yanzu don na yabi saurayinki sai ya zama laifi? Haniya ta ce, yanzu dai magana ta ƙare, taho mu je ku gaisa. Saratu ta ce, to. Suka isa wajen Abdullahi suka yi sallama, ya amsa musu sallamar. Abdullahi ya kalli Haniya ya murmushi ya ce, ranki ya daɗe gimbiya. Ta ce masa, tare da naka. Haniya ta gaida shi amsa cikin jin daɗi. Haniya ta kalli Saratu ta ce, Abdullahi ga ƙawata Saratu ku gaisa, tare muka gama sakandare da ita. Abdullahi ya kalli Saratu cikin fara'a ya ce, barkanki da zuwa. Saratu ta ce, yawa Abdullahi ya kake, da fatan za a riƙe min ƙawata cikin gaskiya da riƙon amana. Ce, insha Allahu karki ji komai, ƙawarki ita ce lambuwan a cikin zuciyata. Saratu ta ce, Allah ya sa, tun ɗazu ake ta min maganarka, ashe da rabon za mu haɗu da kai. Abdullahi ya ce, wallahi kuwa. Suka ɗan taɓa hira da Saratu sannan suka yi sallama. Haniya ta ce, to bari in ɗan taka miki, kin san yau ba zan raka ki da yawa ba. Saratu ta ce, dama kin bashi. Abdullahi ya ce, ba a yi haka ba, Haniya je ki taka mata. Haniya ta ce, to, ta raka Saratu wajen da za ta samu abin hawa ta tafi gida. Haniya ta ce, to Saratu, ki gaida gida, na gode, Allah ya bar zumunci. Ta ce, amin, saura ke ki kawo min ziyara, ina nan ina jiranki. Haniya ta ce, karki ji komai, zan zo insha Allah. Suka yi sallama da Saratu, Haniya ta yi sauri ta koma wajen Abdullahi. Abdullahi ya kalle ta ya ce, har kin dawo?
Haniya ta ce, "Eh, na san yanzu ma ta hau mota ta tafi, ka san me?" Ya ce, "A sai kin faɗa." Baka je yadda Sata take yaba kyanka ba, sai da na je yabon da take yi maka yayi yawa na taka mata birki na ce ya isa haka. Ya ce, "Amma ita ma dai ba ta da kunya, kawai daga ganin mutum sai ki hau yabansa don rashin kamun kai irin nata?" Ta ce, "Kai ma dai ka faɗa Abdullahi, zan kafa maka doka." Sai kalle ta ya ce, "A kan me za ki kafa mun doka?" Ta ce, "Kyanka yana ruɗa 'yan mata, ni kuma kishi gare ni, ina tsoron wata kar ta ƙwace mun kai, saboda haka niƙab za ka riƙa sakawa." Abdullahi dariya ya ce, "Wai ya ka ga namiji na niƙab? Da halin sawa zan saka tun da ke kika ce in sa, ko don na bi umarninki kamar yadda kika bi nawa umarnin." A'a Abdullahi, tsokana ka nake yi, na riga na yarda da kai, babu zancen zargi tsakanina da kai, ba budurwar da za ta iya ƙwace mun kai. Ya ce, "Abdullahi mijin Haniya ne in Allah ya yarda, kin ga ke ma za ki iya ba da shaida ta duk inda nake, za ki bayar da shaidar wannan haka yake. Kin san abin nake so da ke ki min yanzu wanda zai kwantar min da hankali?" Ta ce, "Sai ka faɗa, ban san ko meye ba." Ya ce, "Ina so ki rera min waƙa mai daɗi." Abdullahi, ni fa ba mawaƙiya ba ce balle in ce zan iya waƙe ka. Ki gwada ki gani, insha Allah za ki iya. Ina jin ki. Wai da gaske kake yi? Ai ba wasa nake miki ba. Yau waƙa nake so ki rera min. In kin gana bar wajen nan sai kin rera min waƙa sannan zan bar wajen. Haniya ta ce, "Gaskiya Abdullahi ka haɗa ni da aiki, ni da ba mawaƙiya ba sai ka ce sai na rera maka a yanzu, wannan fasaha sai mawaƙa." Eh, na san da haka, amma ke ma kina jin waƙoƙin mawaƙa aiko ko ba kya ji? Ina ji. To ko ta wani mawaƙin ce ki rera mu. Ta ce, "Ka yi min afuwa, idan na je gida zan ƙirƙiri waƙa in yi maka haɗaɗɗiya." Na ƙi wayon, a yanzu nake so ki rera min waƙar. Shi kenan Abdullahi, zan yi maka waƙa yanzu insha Allahu, Allah zai taimake ni in rera maka waƙa yanzun nan. Haniya ta yi gyaran murya sannan ta fara waƙa kamar haka: Abdullahi masoyina abin so a rayuwata. Ta ce, "To kai kuma sai ka yi min amshi ko?" Yi dariya ya ce, "Ni ma idan na tashi miki tawa waƙar ba sai ki min amshi ba, ni kaɗai zan rera miki." Haniya ta yi dariya ta ce, "Gaskiya Abdullahi ka haɗa ni da aiki." Ya yi dariya. Suna cikin wannan hali kuwa sai suka ji an daka musu tsawa, da ji murya Alhaji Zakari ce. Gaba ɗayansu suka jiyo don su tabbatarwa idanunsu. Alhaji Zakari ne a tsaye a gabansu, fuskan nan tasa a mutuke babu alamar fara'a a tare da su. Ya yi wa Haniya wani irin kallo, nan take jikinta ya kama rawa. Shi ko Abdullahi sun koyar da kansa ƙasa kawai yana sauraron ya ji irin hukuncin da zai yanke masa. Ƙaran marin da Abdullahi ya ji shi ya sa shi ɗaga kansa da sauri ya ga wa aka mara haka. Haniya ce abbanta ya mare ta, don tsananin zafin marin da Haniya ta ji sai da ta kifa, sannan kuma ya haɗa mata da duka. Abdullahi ya shiga tsakaninsu yana cewa, "Abba, don Allah ka daina dukanta, ka dake ni, ka ƙyale ta, laifina ne ba laifinta ba ne tun da ni na sa ta fito." Ɗago wannan da Alhaji Zakari zai kawai sai ya hau sharara masa mari a fuska babu ƙaƙƙautawa. Idan ya mare shi a nan ɓarin sai ya mare shi a ɗaya ɓarin. Haka ya dinga marin Abdullahi, shi kuma yana tsaye ƙiƙam kamar an kafa shi a wajen, ko motsi bai ba. Haniya ta ga marin da abbanta yake yi wa Abdullahi ya yawa, ta yunƙura ta miƙe ta je ta durƙusa a gaban abban nata tana ba shi haƙuri. Abban nata bai san ma Haniya tana ba shi haƙuri ba, idonsa ya riga ya rufe, dukan Abdullahi kawai yake. Sai da ya ji hannun shi ya yi zafi sannan ya daina marin nasa, ya kalle shi ya ce, "Dabba, ana dukanka kamar ana dukan jaki, banza, ko motsi ba kai ba, wai kai so ko? Da kai da son zan yi maganin ku gaba ɗaya." Yana juyowa ya ga Haniya a durƙushe a wajen tana rera kuka. Tsawa ya kuma daka mata, Haniya ta kuma gigi cewa ya yi kanta da wani sabon dukan zai ƙara mata. Haniya ta tashi a guje ta yi cikin gida. Abdullahi shi kuma yana tsaye a wajen. Alhaji Zakari ya kuma dawowa inda yake ce masa, ban yi maka hannun kar ka ƙara zuwa gidana ba? E, ko nan gidan kana da gado a ciki, idan kuma da kuɗin Alhaji Ahmad aka gina gidan nan za ka faɗa mu, ko da kuɗin Hajiya Bilkisu aka gina gidan. Nan fa Abdullahi ya ji zai fara taɓa masa iyaye, abinda baya so kenan ya ji an kira sunan iyayen shi ana zagin su. Cikin ɓacin rai Abdullahi ya dakatar da Alhaji Zakari ya ce, Abba ya isa haka, duk irin cin mutuncin da za ka yi min ka yi min, ni na kawo kaina gidanka, ba iyayena suka ce in zo ba, ko me za ka yi min ka yi min, amma kar ka haɗa da iyayena. Iyayen naka ɗin banza, iyayen naka ɗin wofi, ka yi har wasu iyaye kake da su masu daraja har da kake hanawa a zage su, su ɗin banza, su ɗin wofi. Abdullahi ya ji ba zai iya jurewa yana ji yana gani ana zagar masa iyaye ba, kuma ya san halin zuciyarsa, kar ya kufula a zo a yi ɓatacciya. Kawai sai ya juya da sauri ya buɗe motarsa ya shiga. Alhaji Zakari ya ce, wannan hannun da na yi maka shine na ƙarshe, kan na kuma ganin ka a gidana. Ya ce wa mai gadi ya buɗe masa gida ya fita da motarsa, sannan ya ce masa ya kalli Abdullahi in ya zo kare kuma barin sai ya shigo masa gida, ko ya zo kare kuma buɗe masa gate. Mai gadi ya gyaɗa kai ya ce, an gama Alhaji. Mai gadi yana buɗe masa gate ɗin, Abdullahi ya figi motar a guje. Su kansu sai da suka firgita ganin irin shararawar da Abdullahi ya yi da motar. Alhaji Zakari ya ce, ni da ma za ka je ka hallaka kanka aida ya fi, ka mutu ma mu huta, mun rage mugun iri a duniya. Alhaji Zakari ya kama jawa mai gadi kunne ya ce masa ko Abdullahi ya kuma zuwa gidansa kar ya sake ya buɗe masa gate, idan kuma ya sake ya buɗe masa gate ɗin a bakin aikinsa kuma sai ya sa an kulle shi an yi masa horo mai tsanani. Mai gadi ya ce, insha Allah Alhaji naji, ba zan buɗe masa ba. Alhaji Zakari ya wuce cikin gida, yana shiga gidan ya ga Haniya da Ummata a tsakar gida. Haniya tana ta rusa ihu, Hajiya Umma tana tambaya ta abin da yake faruwa. Haniya kuka kawai take yi, ta kasa faɗa mata dalilin yin kukan nata. Alhaji Zakari ba ce musu uffan ba, kawai sai ya wuce ɗakinsa ya je ya ɗauko bulala, yana zuwa ya hau zuba wa Haniya a jiki. Haka ya yi wa Haniya laga-laga. Hajiya Umma ta ga dukan da yake yi wa Haniya ta yi yawa, ta je ta ƙwace ta daga hannun Alhaji Zakari, shi ko sai huci yake yi. Hajiya Umma ta ce, haba Alhaji, irin wannan dukan da kake mata ya yi yawa, sai ka je ka yi ɗanyen aiki. Alhaji Zakari ya ce, kina ina kika batta ta tafi wajen Abdullahi? Hajiya Umma ta yi salati ta ce, wajen Abdullahi kuma? Ƙawarta ce fa ta zo ta ce min ta tafi rakata, ashe daman shiryawa suka yi don su haɗu da Abdullahi? Wallahi Alhaji kai ma kanka ka san ba zan batta ta je ba. Ya ce, to daga yau sai yau na hana ta fita, na hana ta zuwa ko'ina, kowaye ya zo ban ce a batta ta je ta yi rakiya ba, na hana ta fita. Hajiya Umma ta ce, tun da abun nata ya zama iskanci da raina hankali, za mu yi maganinta da ita da Abdullahi. Ta kalle ta ta ce, sha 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 kawai mara hankali, tashi ki ba mu waje. Haniya ta yunkura da ƙyar ta samu ta tashi ta wuce ɗakinta, gaba ɗaya jikinta ciwo yake yi mata saboda dukan da abbanta ya mata, ta ji jiki da yawa. Tana shiga ɗaki ta ɗau wayarta ta kira Abdullahi, yana ɗagawa ta fashe masa da kuka. Nan fa Abdullahi ya ruɗe ya hau tambayar ta abin da yake faruwa. Haniya ta kasa yin magana, kuka kawai take yi. Kadda in ce abu ya kuma dukanki. Haniya ta samu da ƙyar ta tsaye da kukan nata ta ce, Abdullahi, tun da nake a rayuwata ba a taɓa duka na irin haka ba. Ya ce, Haniya, yanzu Abba sai da ya kuma dukanki, ki yi haƙuri Haniya, ni na ja miki. Ta ce, ba komai Abdullahi, ni na ce zan iya. Na yi alkawarin zan ɗau duk wahala da za su bani, zan jure insha Allahu har Allah ya kawo mana ƙarshen wahala. Abdullahi, na ɗau alwashin iyayena ko kashe ni za su yi a kanka sai dai su kashe ni, ba zan taɓa daina son ka ba. Ya ce, haka ne Haniya, ni na fi jin taɓa min jikinki da aka yi. Wallahi Haniya, ba ki ji yadda nake ji ba a jikina.
Da a taɓa min ke gwamma a taɓa ni. Ta ce, ni kuma kai nake ji Abdullahi, ban ji daɗin abin da abu ya maka ba, saboda haka nake so in baka haƙuri. Ya ce, Haniya, ban ji ciwon marin da abu ya min ba ko kaɗan, abin bai yi min ciwo ba, na fi jin zafin dukan da ya miki, duk a saboda ni ake miki wannan izayar, don Allah ki haƙuri, laifina ne ya shafe ki. Ta ce, ba komai Abdullahi. Suna cikin magana da Abdullahi, Hajiya Umma ta banka ƙofa ta shigo ɗakin, sai ta ga Haniya tana yin waya. Ta san kuma ba da wani take magana ba, da Abdullahi take. Haniya kuwa ko da ta ga umman tata bai sa ta daina magana da Abdullahi ba, kawai sai ta ji an warce wayar a hannunta. Ta kalli umman tata ta ce, dan Allah dan Annabi Umma, ki haƙuri ki ban wayata. Haba Hajiya Umma ko kallon ta ba ta yi ba, ta ɗaga wayar ta maka da ƙasa, wayar ta tararratse a ƙasa gaba ɗaya, ta kuma ɗaukar wayar ta ƙara bugawa da ƙasa, wayar ta koma yin ɗaiɗai a ƙasa. Haniya ta sa hannu a kanta ta kurma ihu ta ce, wayo Allah Umma, kin kashe min waya. Hajiya Umma haushi ya kama ta, sai ta ci kuma Haniya ta matse ta ta ce, idan kika kuma yin magana sai na murɗe miki waya. Shashashar banza, shashashar wofi. Na fasa wayarki, ki yi abin da zaki saboda an taɓa ranki ko? Idan kin ga kin kuma riƙe waya a gidan nan, sai in kin daina son Abdullahi kin canza ra'ayinki. In ko baki canza ra'ayinki ba, ke da kuma riƙe waya har abada.